Mala'iku ku yi ma a gizo ku ce ya yi kaza ba. Amma ko yaya bawa ya taɓuka mai kyau, sai Allah ce ku ninninka man lada saboda tsere da shi. To baya da guda ɗauki guda ake yi ba idan mun yi aiki na gari. To a ina za a samu ciko a ninninka a ninninka, tunda mutum ya yi ɗaya an a ninninka a ninninka, to sauran daga ina aka samu? Allah ce wa yuti min ladunhu, Allah sai ya bayar da ninkin ba ninkin din min ladunhu daga taskasa ya ga dama ya kakara kawai. Ajran azima, wani irin lada mai girma. Jama'a mu ƙara yarda da Allah, mu ƙara riƙe tauhidi da kyau. Yardar Allah za mu yi nasarar rayuwar duniya da ta lahira. Allah ka datar da mu, ka tausaya mana, Allah ka mana gata. Allah ka nesanta mu daga kafirci, Allah ka nesanta mu daga talauci. A'udhu billahi min al-kufri wal faqri wa azabil wa qina azaban nar. Min al-kufri, kakka bari ni kafirci, ka taimake mu ya Allah, ka karfafe mu da tauhidi. Raiki marasa imani an yi zaman duniyar banza. Allah ka mana tsari daga kafirci, kada ya shafe mu. Allah ka ba mu aiki ne na halal. Wal faqr, Allah ka tsare mu daga talauci. Wa azabil qabr, Allah ka ko shi ne shugaban ƙasar ina. Mara sanin Allah, mara tauhidi, ya zama duniya banza, ko shi ne gwamnan ina. Mara tauhidi ya yi zama duniya banza, ko ya yi kuɗin ƙaruna. Ƙaruna kuɗi ne, an nuna wa ƙaruna kuɗi. To har yau ɗin nan masifar da ya jangwalar wa kansa yana zullo, yana ƙasa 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 har ranar tashi alƙiyama ya je tsarga a can a wuta. Allah kare mu. Ya yi faɗa da wa'azi, ya yi faɗa da Annabi Musa, ya ce shi kuɗi ya fi mar komai, ya ce sai yawa Annabi Musa sharri. Kun wai da wai shi ma faɗa musulmi ne. Inna Qaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Ya ku masu caca, kuka ɗaga duniya kuna caca da ita don ku yi kuɗi. Masu kuɗi sun zo sun wuce, ba ku ba. Sarkin masu kuɗi mara tsoron Allah sunansa Ƙaruna, kuma riddaye ya koma kafin ya jagwalgwala tarihinsa. Inna Ƙaruna, Allah ya ce inna Ƙaruna, tabbas Ƙaruna kana ya kasance lokacin rayuwarsa da ya musulunta, min ƙaunin Musa, yana cikin musulman da suka yi imani da Attaura, suna cikin mutanen Annabi Musa. Fa za alaihim, sai tawaye alaihim ga Annabi Musa da Haruna da sauran musulmi na tare da Annabi Musa, ce shi ya yi tawaye. Fa za alaihim, sai tawaye ga Annabi Musa da al'ummar musulmi na wannan zamani. Amma ba akwai abin da ya tsikare shi, shaidan ya samu dama ya mara barna, kuɗi. Allah ya nuna shi Ƙaruna ba in dai Jama'a, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan wa yake bayarwa? To sai da Allah ya ce wa ataina shi Ƙaruna, mun kawo masa, mun bashi. Ba ce masa kwabbai kaza ko dala kaza ko naira kaza ba, a sai aka yi man lissafin nasa kuɗin da suto suto.
Allahu Akbar.
Minal kunuz. Kai ko kwantena ce abin da ta ɗauka ma da da yawa. A ce za a yi lissafin kuɗin wani ba da naira ba, ba da riyal ba, ba da dala ba, ba da euro ba, da sto sto na dukiya. Kaga shi lissafinsa ba da dala ta hau ta sauka ba. Minal kunuzi. Na daga sto sto.
Allah ya biya ka da aljanna ma.
Sto ɗin ma ba a ce maka faɗinsa na kamfani kaza da kamfani kaza ba, ya fi gaban wannan. Mabuɗin da ake buɗe sto ɗin kawai Allah ya ɗauko ya gaya wa duniya ga abin da ya mallaka ba. Amma inna mafatihahu, abin da tabbas mabuɗayyan suto suto ɗin Ƙaruna, latanu'u, za ta nauyaya a yi ƙoƙari a ɗaga ya gagara. Bil usbati, jama'a, a haɗa jama'a a ce ku ɗauki mabuɗi ga remote na buɗe abin nan fito ɗinsa, kai ƙyaf ya buɗe, to a tara remote ɗin a ɗaurawa ƙarfi. Ulil quwwati, ba tsofaffi da suke tari, wato sun tsufa ba, ba mutanen da yunwa ta ratsa su ba su da hatsi a jika ba. Ulil quwwa, a samarin ma majiya ƙarfi da Allah. Malam Kudana ya ce wannan na da ƙarfi, wace ba da ƙarfi? Sai wanda Allah ya ce ulil quwwa, to masu ƙarfin. Masu ƙarfin. Mabuɗin suto suto ba, kyaf da ruwan an buɗe, to wannan mabuɗin ba ya fi ƙarfin ƙarfi su ɗaga shi. Wato, zan zo ne Allah sarki talaka. Wani kafiri wai shi Hitler, mutumin Jamus. Ya ce shi bai ga wawa irin talaka ba, in ji Hitler. Mutumin Jamus, kusan ya tada kura a duniya. Har ma yana da tabiya ce, zamanin yaƙin Hitler aka haife shi. Ko? Sai dai Jamus ɗin ta faɗi kuma yanzu banda ita a cikin masu warwaso, sai dai a ci a san mata. To, sai Hitler ya ce bai ga wawa irin talaka ba. To, wallahi mutane, idan ba karatun addini, alhaji, kai ba kuɗin kai ba, kai mai jami'a, kai ne mai kirari ga mai bata. Ba amfanin wannan. Ƙara lahu qawmuhu, sai talakawansa shi Fir'auna, a Ƙaruna, suka ga tsabar kuɗi, suka ga abin da ya mallaka, sai suna ma kirari. Wato, amma an rabu gida biyu. Akwai musulmi na wannan lokaci, akwai masu burin ina ma su samu irin na Ƙaruna. To su kuma masu imanin suka ce, Ƙaruna, kai hankali da kuɗin nan, la tafrah, kar kai annashuwa, kana girman kai, kana fankama da dukiya. Abin da ya sa, abin da ka samu, Allah ne ya baka. To inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul farihin. Allah baya son masu annashuwa da dukiya da cika baki.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن.
Wa talaka, suwa mai dukiya, siwa mai mulki, siwa waɗanda ake yi wa mulkin, siwa maza, siwa mata. Tunda zancen Allah za a karanta, komai kuɗin mutum za a mar wa'azin ko ba za a mar ba? To sai musulman suna mar wa'azi, sun ce kar kai annashuwa da dukiya, Allah baya san masu tunƙaho da dukiya suna farin cikin barna. Kuɗi ya zolaye su, su ce ai musu komai. Kar ka yi haka.
Allah ya kara ma lafiya.
Amma ga yadda za ka yi kuɗi ya ɗore har lahira inda rabu wa biltaki ka nema fi ma ataka Allahu, daga abin da Allah ya baka. Ƙwalwan mata kai ta kwana da su ba aure. Kar ka zina. Ka taimaka da dukiyarka, ka gina wajajen ibada na masallaci, ka taimaka wa talakawa su ci abinci, ka taimaka wa marasa lafiya a musu jinya. Tun suna jagwalgwalo, suna munafunci. Daga bisani komai ya farko zai ƙarshe. Suka gaba hali dole su bar ƙasa, da suka shiga da yaudara, suka ce za a ba su mulkin kai, amma ko an ba su mulkin kai kun samu yanci kenan. Jama'a, ba musamman na yanci ba. Inda lokacin da ka zo kamar yadda mutum bawa kace yawa, akwai Asiya ko ba Asiya? Akwai Australia ko ba ita? Akwai America ko babu? Akwai ƙasar Turai ko babu? Don haka ga Majalisar Ɗinkin Duniya, wanne ne ba za ta kusa ba? Kowa na ciki. Ya fi to ga wa'yansu su ne ‘yan hawa kujerar naƙi, amma a cikin banda ɗan Afirka, banda shi bai zai ce yaƙi ba, sai dai ya yi bitar zai zai. Na ce ku zauna zaunawa, ake ku miƙe, sun daga miƙewa. Ku ce kun mutu, suka ce sun mutu. Ku ce fatalwa ta shiga garin, suka ce fatalwa ta shiga garin. Kai, wayannan tsakanin yanci da rashin yanci akwai ɗaya a cikin.
Rashin yanci.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku riba, ku daɗa riba, ku zauna. Kai, sunan wannan yanci? Allah ya kai yaro matsayin babba. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta cire Asiya a cikin mai faɗa a ci, ta yi zalunci. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta cire Afirka a cikin masu faɗa a ji, ta yi zalunci. Majalisar da ta cire Afirka a cikin masu faɗa a ji, ta yi zalunci. Amma ni ya fahimta ta kenan. Kuma to wanda kuma zalunci ba, shi ma ya fito ya faɗa ya ba mu hujjarsa.
Babu hujja.
To, talamu ya raba daɗi. An ce jiya aka yi taron yanci a Najeriya. To Allah mu gode maka. An ce bana shekarar musulun da yanci. Wai. Ni dai ina so mu gano yanci. Ma'ana duk mutanen da suka ji muka ce wani shugaban ƙasa, wani gwamna, wani kaza, wani kaza, wa ya je da ƙarfin kansa? Ba ƙuri'ar mu. Kai, inda so samu ne. Wanda da an ka duba mu ma. Ni kai abubuwan nan. Allah ya da mu lafiya. A waiwai, a waiwai, a waiwai. An ce wai shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, gwamnatin sa wai ta aiko kowace ƙaramar hukuma a Najeriya da suka yi guda ɗari nawa Yawa, to wai ta aiko musu da motocin shinkafa da kaza da kaza da kaza wai. To amma ni inda nake da zama, an ce an kawo ƙaramar hukumar Jos ta Arewa motoci shaƙe da kayan abinci wai. Wai har guda shida ko biyar. Din da ya turo din, tsakanin kirki da rashin kirki ya yi ne. To, da shi da wanda ya kirki irin nasa, Allah ya saka musu da To, ‘yancin nan, idan muka leƙa muka leƙa, wani gurin ‘yancin ne, wani gurin ba ‘yancin. Haka ne ko ba haka ba? To Allah, duk gurin da ‘yancin babu, Allah ka dawo mana da ‘yancin. Duk gurin da yake kuma da ‘yancin, Allah ka ƙara wa ‘yancin namu ƙarfi. To dinga wa'azi da nasiha.
Allah ya biya ka da aljanna.
Gabaki ɗaya mu Allah ya samu waye gari a aljannar firdaus. Yi wa junan mu barka barka. Daga duk wahalar da muke koka, rahama da shiga aljanna.
Allah ya kan mahaifa.
To, an kulle ta, an hana ta, me aka ce? An hana aiki. An hana tuƙin mota, an hana tuƙin jirgin sama, an hana noma, an hana kiwo, an hana kaza. Aka ce su waye suka yi? Aka ce shugabannin corona. A bana an yi wannan. To, ko dai bana zuriyar mun sami yanci ko kuma corona ta yi ɓarna. Ɗayan biyu dai an yi. To zai yi wa wannan shekarar.
Allah ya kara ma lafiya.
Da jama'a da jini a baka ai ake zubar da ni. Wani yanzu duk da sharrin corona, a gani na akwai inda za mu yi nasara. Ɗan musulmi, musulma, shi ma musulmi, wanda aka kai shi Rasha da sunan ya yi karatu, ya dawo baya sallah, sun fi mutum 100. Ko kuna tsammani ba a lalata musu imani a waje? Wanda aka kai wa Amerika reno, yana sallah, yana azumi, yana gaskiya, baya shan giya, baya, ya dawo yana cikin lissafin 'yan giyar ƙasarsu. Shi ma ana samu. Ko ba a samu?
Shi kenan sai suka ce lockdown. To kaga kai karatu can akwai shi? Shi kenan in Allah ya da wanda yake hannu bari mu karanta inda ba za su sha giya ba. Da jini a baka ake zubar da farin yau. Wallahi duk da sharrin corona, tun da za mu samu dama makarantar da 'ya'yanmu ba su je sun koyo zagin Allah da shan giya da rawar banjo ba, to sai dai nan gurin ni a gani na akwai asiri. Aka daina kashe mana 'ya'ya da kafirci, wallahi mun ci nasara. Gani nan zan ba ku suna mutum biyu, in ku je ku tambaye su. Na je umara kamar shekara 8 da ta wuce, sai na sauka a wani hotel wai shi Green Palace, Al-Qasr Al-Akhdar a Madina, kusa yake da haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallaci. Ana ta bai kamawa idan mutum ya sauko zai je ya samu raka'o'in ba za a riga shi ko ɗaya ba. Sai na
Allahu
Ban ce masa ina ka san nawa ne. Sai na ce masa wa'azi a kan me? Sai ya ce huwa yashrabu al-khamra. Wannan da gaban yana shan giya. Wa yazni, ya ce yana zina. Wa ya'malu bi amali ahli lu, wato yana aikata aikin luwaɗi.
Sai ce sa sai ce min aina laka hadhihi al-ashya al-batila al-shani'a, wannan miyagun laifuka daga ina ka samu? Ya ce America sarrafa. Ya ce America ce ta rubuta shi. Ya shi babansa mai dukiya ne, ya kai shi karatu America. Ya ce da aka kai shi sai aka ba shi ɗakin kwana da 'yan mata zuriya, shi ɗaya namiji. Ya ƙwa'ihi ila Suriya. Yake suna zuwa Suriya da Jordan suna sayan giyar a can wai ya shi.
Allah ya kara ma lafiya.
So, wato in ka ga hayaki da ƙasa da wuta. Ni yanzu da na ga abin da ya sami Suriya, na tuna magana saurayi, sai na ce to ba gaba saba.
Allah ya kara ma lafiya.
Haka ne kuma haka ba?
Allah ya kada aljanna.
Kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba. Yadda mai raino yake, in ka kai masa wanda zai raina, haka wanda zai raina din zai tashi. To da aka kai wa Turawa rainon ƴaƴa, kana tsammani a mamlakatar Arabiyyar da Saudiya wannan yaron shi kaɗai aka taɓa kaiwa? Me za ka ce wa ɗan Siriya da aka kai can? Rainon nan da ake ba su, ‘ya'yan na dawowa lafiya ko akwai abin dubawa?
Akwai abin duba.
Kar jama'a. Wata ma'aikaciyar harkokin waje ta Amerika sai ta ce asalin wato Boko Haram, ta ce daga wajensu ne su suka tsara. To yaran da aka ɗiba ‘yan Najeriya nan ba ‘ya'yan bare-bari, ba ‘ya'yan Hausawa, ba Yahudawan Najeriya, su ne akan ba ‘ya'yan Yarabawa. Shekara 60 ɗin nan cikin matsalolinmu ba sharrin Boko Haram. Cikin matsalolinmu ba mai tafi ne. Cikin matsalolinmu ba ‘yan tawaye. Cikin matsalolinmu ba mata masu rawa tsirara ‘yan wasan kwaikwayo.
Akwai su.
Koyarwar musulmi ce ko ta kafirai?
Kafirci ce.
Kafiran ma 'yan Najeriya ne ko Turawa?
Turawa.
Ya kamata mu duba a shekara 60 ɗin nan an mana kirki a can da can da can, an cuce mu kuma a can da can da can da can da can da can da can.
Ya fi yawa.
Haka ne kuma. Allah ya alfa sai mutumin ya warke. To daidai ne ya koma ya sa hannu. Ya Allah ya nuna in ka ya koma wannan rami ya sa hannu, to ba da imani. La yuldaqul mu'minu fi juhurin marratayn. Imani a rami ɗaya sau biyu. Gaskiya jama'a, mu san inda za mu kai ɗanmu makaranta. Wai yanzu a daulolin da aka yi a duniya ba daular Shehu Usman ɗan Fodiyo? Mu koya wa 'ya'yanmu kira, mu jera da duniya. Kuna tsammani Bature ya fi ɗan Afirka basira? Kuna tsammani ƙasar Turai ta fi ƙasar Afirka ma'adanai? To yanzu za ce ina yawo, ina noma, ƙasa da inda gona ta take akwai kusa, akwai zinare, akwai tagulla ta waya, akwai kaza. A ce kuma wai sai ka riƙewa Bature ƙaho. Da sa ka ka zo ka yi loto, in ka shiga ne ka ba ruwansa, ka fito da kusa, ka fito da zinare, kamar do ina tsaye na kallon ka, kana ce mar oga, sannan ya tafi da shi ƙasarsu. Duk wahalar nan da aka yi ta haƙowa, ta loto, ta ɗauka a ka, ta kai musu, Dan uwanka da yake can shine lebura a ma'aikata kaza kaza kaza. Idan aka gama kera wani ani, in Allah ya yarda sai mun rinjayi kafirai. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Sannan take ayyan ce da suna da yawa, su ne da kaza bisa kaza na adadin yawan mutanen duniya gaba ɗaya. Amerika na da mutane kaza, Ingila na da kaza. Nan banza ne. Allah waye ya zo ya mana ƙarya ya shiga fatalwa na? Mutanen Amurka ne ko su? Shin makaryaci ina girman sa? Wane ne ya ruɗe suka ce kuɗi ya fi basira ka? Wani yau na ta ya za ka riƙa faɗa haka? Na ce a ba ni kare ba. Akwai wani babba a Amerika ya fito ya ce kai, shi yi maganar corona nan, ya ce ya taɓa yin aiki a fagen ilimin kimiyya da fasaha na likitanci. Wato takardar darajawa ta Nobel, ya ce a mai da shi ya dawo yana ƙarya. Kafiri ne ba musulmi ba. Ya ce wallahi ko nawa za a bashi? Ya ce ya fita daga tsarin yan corona. Ya ce ba zai ci gaba da ƙarya ba. Ya zai yi aiki, ya yi aiki har a bashi Nobel, ya shiga cikin ya bari. Masu leke-leke a Afirka ta yammaci, Afirka ta yamma na ciki, suna ciki, Ghana na ciki, wataƙila 'yan Najeriya ce, wataƙila 'yan Ghana ce, babban likiciya ce a Amerika. Ta ce wannan magana da suke gaya muku ƙarya ce. Ita ma ta faɗa an ɗauke ta. Wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba ne bai gani ba. Ta ce ku daina rufe hancin ku daga wannan ɓarnar banza. An marar da kai wawa. Ga sauran mu'minun, masu imani, mu dogara ga Allah kawai, Allah sa mu ciki. To mai dogara da Allah ina shi ina dogara da fatalwa? Mai dogara da Allah ina shi ina makalatar kallaya zamani? Layar Yahudu ta sarƙa tana wuyan matan wasu. Sun dawo da laya, layar sarƙa. Wayansu kuma za su layar wani kati a gaban ƙirji. Wai ya samu maganin mutuwa, wai ya samu maganin ciwo. Jama'a, manin muhuyi, manin daru, manin nafi, manin muhuyi, manin mumi Allah. To ko kun yi duk wanda ba musulmi ba, muna sanar da ku mu musulmi, Allah ne ya halitta mu, Allah ne ya ba mu rayuwar mu, Allah ne mai karɓar rayuwar mu, Allah ne mai tashin mu bayan mutuwa.
بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Adalci, Allah mai adalci ne, ba Allah baya zalunci. Ya saukar da Alƙur'ani, ya kawo shugaban halittar Allah, ya ba shi aikin karantarwa, ya bar wa kowa yanci ya zaɓa addinin da yake so. Allah ya a tirsasawa a sa mutum dole a addini bai ga dama ba, bai yarda ba, a riƙa bindiga ce ifan ki azumi la ita ma ba bai da wani rusulu min al-ghayb. Wallahi abu ya riga ya fito fili, shiriya daban, bata daban. An bar ɗan adam zaɓi na zaɓe, kana da ƴanci, na da ƴanci mai nazarin. Bautawa da gaskiya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Istamsaka bil urwati al-wuthqa. Allah ya ce mun biyar ya ga Allah nan ya ce tabbas ya yi riko da amintacciyar igiya wadda babu katsewa, ba za ta yanke ba. Insha Allah za mu waye gari aljanna ta da rahmar Allah. Ba da dabarar mu ba, Allah ka mana wannan baiwa.
Allah kara ma
Daga lokacin Buhari muna karatu a masallacin nan, yan Boko Haram suka zo suka sake makami a masallacin nan. Saboda ƙarfin makamin, wallahi da na ɗauka masallacin ya rushe. Amma duk da haka nake mana Aminu ci gaba. Ya ce saura minti 4, ya ce kuɗi mana doguwar addu'a. An yi haka ko?
Muna nan gamuwa kai.
Da aka tashi aka yi tija-tija sun kashe mana mutane. Amma billahi la ilaha illa huwa, da safe sai da ne.
Allah ka tsare wannan gwamna. An soke su sojojin Najeriya, wayansu ba su yarda da su ba. Ne dai ba na cikin wanda bai yarda da su. Tunda ban kama su dumu dumu ba. Ku nuna wa duniya wannan rikawar da aka ba ku, in Allah ya yarda sai kun sauke lafiya. Shugaban sojoji Buratai, na yarda da kai. Yajin aiki ra'ayin Turawa ne, ba sa son mu nasara. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara ta duniya da lahira. Shi yake neman nasara, wallahi shi ma sai ya nemi nasara. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullah.
يا أيها الذين آمنوا إن
Gida. In tansurullah yansurkum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, Allah zai tabbatar da digadigan ku. Ka lokacin Turawa suka ci da Inyamurai miyagun ra'ayi, suka ce wai a kori alarammomi a arewacin Najeriya, wai kowa ya koma gidansa. Yau da haka Kaduna ta zama ƙasar waje. Ba roƙi ‘yan leku na ce da Allah ka a yi yaƙin aiki. Na roƙi matasa na ce dan Allah kan ku yarda a ruɗe ku, ku ƙona ƙasar ku da kanku. An yi a Siriya ba a share ba, an yi a Masar ba a share ba, an yi a Sudan ba a share ba, Allah ka maidowa da Sudan nutsuwa. Allah ka maidowa da Siriya nutsuwa. Allah ka maidowa da ƙasar Masar nutsuwa. Allah ka ƙarawa Najeriya nutsuwa. Allah ka kiyaye mu daga sharrin miyagun 'yan siyasa. Jama'a, idan zaɓe ya zo, mu yi ƙuri'a. Allah jama'a, da ƙuri'a ta ni musulmi a Najeriya da ta Kirista, kowa in ya je guda ɗaya zai jefa ko biyu. Daidai ne zaɓi wanda zai hana faɗa? Daidai ne in tara ƙuri'a in bayar a ce ka ɗan Delta ne da Delta ta fitawa? Shin mulkin Najeriya na karɓa karɓa ne ko na zaɓe? In kun ce ba ku yarda ba, ku fito ku faɗa. Da ku da mu talakawan a buga a gani. Sai mun cika muku da alƙalami, sai mun cika muku da wa'azi, sai mun cika muku da kyan hali, sai mun rinjaye ku da addu'a. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. على سيدنا محمد.